أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan da a cikin Suratu Qaf, aya ta 16, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Ya ce mana.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce, walaƙad, lalle haƙiƙa, khalaqanal insana, mu Allah mu ne muka halicci mutum ɗan adam, tun daga Annabi Adam har zuwa sauran mutane. Wa na'lamu, kuma muna sane da ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ransa take wasiwasi da shi. Wato ko ayi magana ko a ɓoye, wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku yi magana a ɓoye ko ku batta a ƙirji, Allah ya ce shi ya san abin da yake ƙunshi a ƙirjin mutane, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu, mu kuma Allah, aqrabu ilaihi, mun fi kusa da mutum, min hablil waridi, fiye da jijiyan wuyarsa, fiye da lakarsa. Ɗan uwa musulmi, kaji in ji Allah. Sai ya ce,
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Idh, a lokacin da ya talaqqal mutalaqiyani, masu gamuwa guda biyu suka gamu, suke gamuwa, anil yamini, ɗaya ya zauna ta hannun dama, wa anil shimali, ɗaya ya zauna ta hannun hagu, wato qa'idun, suna zaune za su tattauna maganan da ta dame su. Maganan ta alheri ce ko ta sharri suke so su kulla, ko wani abu suke so su yi na mugunta. Allah ya ce dai ga sunan guda biyu sun zo sun haɗu sun zauna, kowa ya zauna, wannan ta dama, wannan ta hagu. Ya ce mana,
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce sanda suke zaune ne yake cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi su kusa da jijiyan wuyansu, inji Allah. Kuma bayan nan, ma yalfizu min qawlin, babu wani mai furci na wata magana ya buɗe baki yayi magana, illa ladayhi raqibun, face gaba gare shi akwai mai kiyayewa, mala'ikan da aka hada shi da shi. Kuma atidun ai hadirun, yana halarce, ba wai yana can mala'ikan ya tafi wata sabga, a'a, yana tare da shi dab da dab, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Ya ce mana,
ذلك ما كنت منه تحيد.
A irin wannan hali ne na masu zama mutum biyu su tattauna abin da ya dame su, in ma khairan wa in ma sharra, ko dai alheri ko dai sharri. Ana haka ne, waja'at sakratul mauti, sai magagin mutuwa ya zo, bil haqqi, da gaske, kawai za a mutu nan, ba za a kwana a duniya ba. Allah ya ce zalika, wancan abin da ya zo maka na firgicin mutuwa, makunta, shine abin da ka kasance min utahidun, kake kauce masa kullum. Shine abin da in mota ta fafare ka sai ka tsallaka, in an kawo harbi sai ka kwanta, in an kawo duka da sanda sai ka tsallake. Wai baka so ka mutu, inji Allah. Da rashin lafiya ya cafke ka, kace asibiti a dai ceci ranka. Wannan mutuwa da kake kaucewa da ita dai yau ita ce ta cin maka, inji Allah. Sai ya ce,
ونفخ في الصور.
Imana.
ذلك يوم الوعيد.
Ana haka Allah ya ce wa nufika, sai a yi busa fi suri a cikin jikin mutane. An mutu, an daddige, an lalace, yau kuma rana ta iso za a yi busa a cikin jikin mutane. Allah ya ce zalika yawmul wa'id.
Wannan busa da aka yi a cikin jikunan mutane ita ce ranan alkawari, ranan da kuma aka yi wa wasu alkawari za a musu narkon azaba, ranan da aka yi alkawari za a tada mutane, to ita ce wannan rana. Sai ya ce mana:
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Waja'ar kullu nafsin, alhali mutuwan nan da aka yi kuma aka tashi, waja'ar kowace rai ta zo, ma'aha tare da ita, sa'iqun akwai mai korata, wannan raqibun atidun din, wato wa shahidun kuma yana halarce tare da ita, da an tada shi a kabari zai tsaya, mala'ikan ya ce to dama ni ne aka haɗa da kai a duniya, zo mu je. Mala'ikan nan zai kama wannan mutumin zai kora shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aikin da aka sa shi kenan. Yace mana:
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Idan aka kawo shi, Allah ya ce laqad haqiqa kai bai bawan Allah nan kunta ka kasance ai a cikin duniya fi ghaflatin, kana cikin rabkana, kullum ana ce maka kiyama na tafi, kiyama na tafi, ka kintsa, kai kaza, kai aikin alkhairi, kai aikin ayyuka na alkhairi, kana cikin rabkana min haza, daga wannan yini kana ga kaman da gangan ne. Allah ya ce to a yau fakashafna anka aka yau mun buɗe maka ganinka, mun koranye maka ganinka, abinda ya maka shamaki baka ganin wutan jahannama, yau mun cire shi, ga wutan jahannama kiri-kiri kana kallo, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ce fakashafna anka aka, mun rufe, mun buɗe rufinka da ya rufe maka baka gani. Fa basaruka al-yawma, yau kallon da kake yi, yau ganinka da kake yi a yau, Allah ya ce hadidun mai kaifi ne, yau ba abun da baka gani, ga wutan jahannama kana kallonta. Sai ya ce mana:
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Qala qarinuhu, wannan mala'ika da aka hada shi da shi yake rubuta ayyukansa, yake rubuta maganganun da yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya hadha ma ladayya atidun. Allah gashi wannan shine a halarce gaba gare ni, da shi ka hada ni a duniya, duk inda ya je ga ayyukansa na kufa, ga maganganunsa na kufa, Allah gashi na kawo, na gama aiki na. Daga nan sai a ce:
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Allah sai ya ce irin waɗannan mutane da mala'ikun da suka kawo su, to a duba a ciki, alqiya fi jahannama, a jefa a cikin wutan jahannama, kulla kafarin, dukkan mai yawan kafirci, anidin mai tsaurin kai, wanda Allah ya kawo masa sako ya ire-iren su duk a jefa su cikin wutan jahannama. Sai ya ce:
مناع للخير معتد مريب.
Wane ne kafarin anidin? Allah ya ce manna'in, mai yawan hana aikin alkhairi, shine manna'in lil khairi. Allah ya ce mu'tadin, mai ƙetare iyaka, bai tsaya inda Allah ya ajiye shi ba, muribin mai shakkan Allah, muribin mai shakkan Annabi Muhammadu, muribin mai shakkan Alqur'ani, muribin mai shakkan tashin kiyama. Allah ya ce a jefa shi cikin wutan jahannama. Sai ya ce:
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allazi shine wannan da ja'ala ma'allahi ilahan akhara, shine wanda ya sanya ma tare da Allah ilahan wani abun bauta akhara na daban. Allah na tsara addini, ya je ya riƙe wani shi kuma dan adam dan uwansa, shi zai da tsara masa addini, shi zai biya masa buƙata, shi zai bashi aljanna, ba Allah ba. Allah ya ce to irin wannan shine ja'ala ma'allahi ilahan akhara. Allah ya ce fa alqiyahu, a jefa shi kawai fil azabi shadidi, a cikin azaba mai tsanani, yau zai san Allah shi kadai ne. Sai ya ce mana:
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala qarinuhu, wannan qarini na biyu shine shedan da aka gwama shi da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala qarinuhu, wannan abokinsa shedanin da ya bar da shi ya ce rabbana, ya Ubangiji na, ya Ubangiji mu, ma aqagaituhu, ba ni na bar da shi ba, mi ya faru? Walakin kana fi balalin ba'id, dama can ya kasance a cikin bata mabayyaniya, ba ruwansa da addinin ka ya Allah. Sai ya ce:
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala, sai Allah ya ce a'a a'a, la takhtasimu ladayya, kada ku yi husuma da jayayya ladayya a gare ni, In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin ku zo ma na san halin da kuke ciki, wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'idi, haƙiƙa na riga na gabatar muku narkon azaba, gashi nan yana ciki, yana jiran ku. Don haka ba kar ma ku husuma, ga narkon azaba an tanada muku. Sai ya ce mana:
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ko kun yi husuma, babu abun da zai canza ga hukuncin da na yi. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, babu mai canza zance a gaba gare ni, inji Allah. Wa ma ana, kuma ni ban zamo ba ni Allah, bi zallamin, mai zalunta, lil abidi, ga bayi ba. Duk wanda kuka ga na sa shi a wuta, shi ya zo da kayansa. Wanda kuka ga na sa shi a aljanna, shi ya zo da kayansa. Wa ma ana, amma ni Allah ban zamo bi zallamin, mai zalunta, lil abidi, ga bayi ba. Yace mana:
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yawma zarfun lima zarfu zamanin mansubun mas'ulun fi mansubun bil fatahati li fi'lin mahdhufin taqdiru wa dhakkirhum. Annabi Muhammadu, ka gargade su, ka musu wa'azin, yawma, wannan yini, yinin da naqulu, mu Allah za mu ce, li jahannama, ga wutar jahannama, an tara mata mutane, an jefa mutanen. Allah ya ce za mu ce wa jahannama halim tala'ati, wutar jahannama kin cika kamar yadda na miki alkawari? La'amla anna jahannama, kaji Allah wutan ba zai saba mata alkawari ba. Ya ce mata la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Mun yi alkawari ga wutan jahannama sai mun cika ta da mutane da aljanu. To a nan nan ne Allah zai ce mata halim tala'ati, shin kin cika? Alkawarin da na miki ya cika? Wata ƙulu, wutan jahannama sai ta ce wa Allah, Allah hal min mazidin, cin akwai ƙari? Wato mai ta faɗa wa Allah kenan? Bata cika ba. Mala, kaji abin da Allah zai da wutar jahannama masu ƙarfin iko. Ya ce mana:
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Ɓangaren ‘yan wuta kenan, wannan kuma ‘ya'yan aljanna. A lokacin fa wa uzlifatil jannatu, an kusanto da aljanna dab dab, lil muttaqina, don masu tsoron Allah, don mabiya Allah, mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mabiya alqur'ani wanda suka tsare dokokin Allah. Ghaira ba'id, ba wuri mai nisa ba, ga ta suna kallon ta kiri-kiri, inji Allah. Sai ya ce mana:
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Allah ya ce haza, kun ga wannan daɗin nan da ni'imar nan da aljannan nan, ma tu'aduna, shine abin da aka yi tayin alƙawarinsa a duniya, li kulli awwabin, ga duk wanda ke yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, hafizin, ai hafizun li hududillahi, mai kiyaye dokokin Allah nan. Don haka su aka tana dama wannan. Sai ya ce mana:
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Wane ne kulli awwabin hafizin? Allah ce man khashiyar rahmana bil ghaibi, shine wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye. A cikin mutane yana tsoron Allah, shi kadai yana tsoron Allah, a gida yana tsoron Allah, a daji yana tsoron Allah. Yan uwa musulmi, shine man khashiyar rahmana bil ghaibi waja'a, kuma ya dawo wa Allah a filin kiyama, bi qalbin, da zuciya, sali ko munibin, mai mai da al'amari zuwa ga Allah. Shi komai aka taba shi Allah ne, addininsa Allah, harkansa Allah, kai duk abin da ya rasa ko ya samu Allah. To iri shi ne inji Allah. Ya ce mana:
ادخلوها بسلام.
Eh mana.
ذلك يوم الخلود.
Allah ya ce mala'iku ku tattaro irin waɗannan mutanen ƙwarai, mutanen alheri. Sai an tattaro su, Allah ya ce to udkhuluha, ku zo ku shiga wannan aljanna. Malam, kaji masu aljanna, kaji masu buɗe ƙofar aljanna a shiga, amma baka mallaki kinta ba, baka san sanda aka gina ta ba, baka ma taba ganin ta ba, kawai a ce zaka ɗauki mutum ka kai. A wannan akwai zalunci. Kaji masu aljannar, Allah ya ce in an tattaro sai ce to udkhuluha, ku zo ku shiga wannan aljanna. Zalika, wancan shiga da aka ce ku yi, bi salamin, a cikin aminci, babu mai tsangwama ku, kuna cikin aminci. Zalika yawmul khuludi, wancan yau shine yinin dawama, duk wanda ya fada ni'imar nan har abada. Allah ka sa da mu a cikin albarkar alqur'ani. Yace mana:
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Su yan aljannan Allah ce lahum fiha ma yasha'una. Idan an ce ma yasha'una ba kaidi, ka je ka ɗebi da kanka kawai, kuma ka yanda kake so, kuma ka yanda kaga dama. Mala, dan aljanna ba a sa masa doka, ba a tare shi, ba a ce masa in kai kaza kai laifi.
Ba a ce in ka bi nan kayi alaki, ba a ce in ka ga mata ka kwanta da ita kana da zunubi, babu. Shi zunubin kansa kafiri an yanka shi tun daga nan duniya, babu shi. Duk wanda ya je lahira an gama aikin sako. Malam, duk abin da ka ga dama ka yi, to Allah yake ce musu lahum ma yasha'una, duk abin da suke so suna da shi. Bayan ma sun ɗebi da kanka ɗin, ka san ɗan adam da buri ko? Allah ya ce to waladaina mazidun, kun gama ɗiba to ga ƙari kuma. A wajen mu akwai ƙari, duk abin da kuke so. Ya ce mana,
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا.
Sai mana,
هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'umman kan nan, wa kam kasiriya kenan da yawa, a halakana muka halakar qablahum, kafin su mutanen ka su zo, min karnin na al'ummomi daban-daban daban. Malam, duk musulmi mai karanta Qur'ani, mai sauraron Qur'ani, yana jin labarin Adawa, Samudawa, mutanen Nuhu, mutanen Ibrahim, mutanen Lut, mutanen Shu'aib. Ana nunawa. Ka gani? Gashi nan abun zamanin nan yanzu komai sai a nuna maka maka gani, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce to mun halakar da su waɗanda su hum ashaddu minhum batashan. In dai ƙarfi ne a kama mutum ya kawo ba zai kubce ba, in dai a karya mutum ne sun fi mutanen ka Annabi Muhammad. Wato kamar mutane kamar ba su koyi ba kansu. To amma mun halakar da su, kuma da muka halakar da su, kai mai yawon duniya, mai yawon buɗe idanu, fa naqabu, ka je ka yi bincike fil biladi, a cikin duk garuruwansu, hal min mahisin, akwai wanda ya bauɗe ba mu same shi ba? Babu. Ina babu. Wani kuma yana ce fa hal tara lahum min baqiya, akwai ragowan su. Allah ya gama da su, inji Allah, ka faɗa wa mutanenka. Sai ya ce mana,
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika, lalle a cikin wancan labari da Allah ya bamu yanda ya daddage Adawa da Samudawa nan, la zikira, akwai wa'azi, akwai tunatarwa. Amma liman kana lahu qalbu, ga wanda yake da kyakkyawan zuciya ta imani, au ko kuwa alqasama, ana ya jefa jinsa kunnin sannan dun Qur'ani ana karatu, wa huwa shahidun wa huwa hadirun, yana wuri. To zai je wannan labari da aka baki Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe alqur'ani sai ka zo ka ji shi. Qur'ani sai ka ji shi ka san dokokin Allahnka. Dokokin Allahnka sai ka ji su sannan ka zo ka bi. Domin shi alqur'ani innama yastajibu allazina, masu ansa masa kai wanda suke sauraron sa. Amma baka sauraron Qur'ani, baka san me Allahnka ya ce ba, ka koma geshi kai ta fada kana haushi, kuma baka san abin ba. Ba lalace wanda yafi wannan. Wannan Qur'ani wasiƙa ce wanda Allah yayi wa ƴaƴan Adamu, yana nuna musu ga inda za su bi ba za su shiga wuta ba. Baka santa ba, ba a karanta maka ba, baka ma san abin da ta kunsa ba, kuma ka koma gefe kana hauka. Akwai haukan da yafi wannan? Ƴan uwa musulmi, ashe alqur'ani sai wanda ya zo ya jefa kunninsa yana sauraro, wa huwa shahidun, yana zaune a wurin ana ce masa Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza. Sai ya ce mana,
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام.
Ya ce mana,
في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Wala kadi kuma lallai haƙiƙa khalaqana samawati wal arda, mu Allah mun muka kago halittan sammai da ƙasa. Malam da ba su fa. Wa ma bainahuma, da abun da yake cikin tsakanin sammai da ƙasa, akwai duwatsu, akwai mutane, akwai dabbobi, akwai gajimare, akwai taurari, ba dai abin da babu, inji Allah. Mun yi wayannan fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6. Jama'ar musulmi, Allah yana faɗa mana sammai da ƙasa da kayayyakinsu a cikin kwanaki guda 6 Allah ya kammala su. Atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Annabi ka gaya musu, yaya za ku kafurcewa wanda ya haluci khalaqal arda ko fi yawmayni, wanda ya haluci ƙasa a cikin kwana biyu? Yace gaban wa taj'aluna lahu, kuma suna ɗauko kishiyoyi suna jona masa. Zalikal khaliq, wancan da yayi halittar nan, rabbul alamin, shine ubangijin dukkan duniya. A gabanta, Waja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilina. Allah ya ce ya mata abincinta, wannan koto da muke ce shuke-shuken nan namu ɗan uwa musulmi, ya sanya mata duwatsunta da duk abin da tarkacen da ɗan adam zai ci, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, shi kuma da halitta ainihin ƙoƙon ƙasar gaba da fi arba'ati ayyami, shine aka dunkula a cikin kwana 4, sawa'an lisa'ilina. Duk wanda ya tambaye ka ƙasa da kayayyakin ta, kace a kwana 4 Allah ya yi ta, inji Allah ya ce ka faɗi haka. Gabanta so mastawa ila sama'i ko, sannan daga nan sai ya nufin kuma zuwa yayi sama. Yan uwa musulmi, wahiya mi wahiya dukhanun, tana hayaki kawai, tana yawo kaman gajimare. Wa qala laha, sai ya ce wa sama, walil ardi, ya ce wa ƙasa su biyu, ya ce i'tiya, sama da ƙasa ku zo ina neman ku, kuma zuwan da za ku bin ɗau'an ko kuna so aukar han ko ku zo bisa dole. Ƙalata, da sama da ƙasa suka ce Allah babu dole, a taina mun zo maka ƙa'i'ina, muna masu biyayya a bayinka Allah. Gaban ma ya ce faƙaƙahunna sab'a samawati fi yawmaini. To daga nan fa sai ya hukunta ita kuma sama fi yawmaini, a cikin kwanaki guda biyu, wa auha fi kulli sama'in amraha. Kowace sama ya aika saƙon da yake so a ayotar masa, sama ta ɗaya har zuwa sama, kowace sama ya aika mata abin da yake so, in ji Allah. Ya ce mi walayyar na sama a duniya bi masabiha wa hifza. Daga nan sai ya zo ya ƙawata saman da muke iya ɗaga ido buganta, ita ce saman duniya, barjak da taurari a jikinta suke, su wane ne su wata da sauransu, muka mata barjak, in ji Allah, wato aka mata wannan kawa wa hifza, kuma muka mai da taurarin suka zama tsaro don zuwan Annabi Muhammad, don saukan Qur'ani, kan aljani ya sake motsi. In ji Allah. Ya ce zamine ne zalika halitta ƙasa da kayan abincinta a cikin kwana 2, halitta huɗu, halitta sama a cikin kwana 2, taqdirul azizil alim. Wannan shine kaddarawan Allah subhanahu wata'ala mai yawan sani, wanda ya san komi. To don haka in ka dunkula kwana 4 na ƙasa da abincinta, kwana 2 na sama, idan kai kula zai baka kwana 6. To shi yasa yake ce mana a dunkule, Allah ya ce wala qad khalaqana samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Kuma da muka yi su, Allah ya ce wa ma massana min lugubi, babu wata gajiya da ta shafe mu. To ashe mutane su mutu su lalace shi ne zai kasa ya dawo da su? Ina ya ce mana
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس، قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Allah ya ce wa annabi fasbir, kai haƙuri ya rasulullahi, domin ka ɗauko sako mai nauyi, ka ɗauko abin da za a zage ka, ka ɗauko abin da za a buge ka, ka ɗauko abin da za a kore ka daga garin haifuwarka, kamar yadda aka kore shi daga Makka aka kore shi Madina, aka bi shi ya shiga cikin kogo ya ɓuya, za a kashe shi akan Alƙur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan sakila, annabi ka zage dan sai za mu ɗoro maka zance mai nauyi wanda mutane ba za su yadda da shi ba sai an yi artabu da su, ɗan uwa musulmi. A sakamakon haka fa sai da annabi ya yaƙi da su, saboda ba za su yadda da Alƙur'ani ba. Don haka Allah ke ce masa fasbir annabi Muhammadu, kai haƙuri alama ya ƙuluna, akan abin da suke faɗa maka. Ka san dai sun ce maka kahinun aw majnun, ka san sun ce maka innaka la majnun, ka san sun ce maka bal huwa sha'ir, ba abin da su faɗa maka ba, kuma sun ce maka kai mawaki. To fasbir, kai haƙuri alama ya ƙuluna, akan abin da suke faɗa maka na miyagun maganganu. Wa sabbihi bihamdi rabbika, ka tafi kai ta sallah wa Ubangijinka, shine tasbihin nan. Sallah tana ta da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Idan ka kama gwiwa zaka ce subhanallahi, ko ka ce sabbihisma rabbikal a'la, ko ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wannan duk ayoyin Qur'ani sun zo maka. Fasabbihu wa adbara sujudi, kuma duk gurbin sujjada in ka kafa goshi ka ce subhanallahi. Bayan ka gama tasbihi ka nemi addu'o'in da kake so ka dora ka roki Allah a cikin wannan sujjadodi, inji Allah. To shine Allah yake ce masa fasabbihi bihamdi rabbika wasabbihi bihamdi rabbika, kai tasbihi game da godewa Ubangijinka. A wani lokaci ya ce qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta huɗu. Sallami kenan.
Wa qabla al-ghurub, da gab da faduwanta. Wace sallah kenan? Magana ta kare, an samu lokata guda biyu. Yace mana
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Wa minan laili, daga fitan cigan dare kuma, fasabbihu, kai masa sallan nan, wa adbara sujudi, kuma kai tasbihi bayan kowace sujjada, bayan kafa goshi, duk kafa goshin da kai wa Allah to ka masa sujjada, ɗan uwa musulmi. Haka nan in dare yayi kuma ka tashi kai ta salloli, shi ma ana kiransa adbara sujudi. Yan uwa musulmi, ashe kenan kun ga sallan asubahi, sallan la'asar ta cika anan, amma da aka zo dare sai aka fara daga magariba. Yan uwa musulmi, ba mai cewa sallan magariba sallan rana ce, ina take? Yo, ina take? Sallan magariba sallan rana ce? Kai, sallan magariba sallan rana ba taɓa yi ba duniya. Domin ko masu kiran sallah da wurin nan, su a ƙa'idansu sai sun haka iyakan cewa ta faɗi ne. Duk wani mai kiran sallan magariba to sai dai kuskure, amma abin da aka sani magharib ana kiransa ba'dal gurubi, bayan faɗuwar ranar. Sallan magariba ba a kiranta sai an tabbata ba ta. Yaushe ne Qur'ani ya gwada mana babu ranan? Washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. A lokacin da daren yake rufe rana, in ka hau sama ba za ka ganta ba, in ka hau gidan kwanonka ba za ka ganta ba, in ka hau katon dutse ba za ka ganta ba. Me ya rufe ta? Allah ya ce dare. To daga nan dare yake shiga. Babu mai cewa sallar magariba sallar rana ne, Allah bai sata cikin sallar rana ba. Domin duk mai sallar magariba sai bayan faduwar rana yake yin ta. In ma an kira ta da wuri ka jinkirta, Allah shi biya, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara yawan dukiya. In ma an kira ta ka dai jira ta faɗi. Kuma da za a fara sallah magariba an yi ruku'u, da aka dago sai aka ga rana a sama, sallan ta ɓaci. Badalat badala salatu Alhaji Muhammadu. Eh, ba za a gami ba. Yo, ake shan ruwa a ga rana? Sau nawa aka yi? Alhaji Muhammadu? Yi shuru ma a tsangar mu gaba, a dokoro a tsangayar mu sai da muka sha ruwa, sai aka ji kawai sai ga rana. Allah mana ma ga yadda za a yi. Eh, to da za ka kabata sallan magariba, Allah ko kayi raka'a biyu ne, sai aka ce ah jama'a ga rana a sama, sallar baɗalar ta ɓaci, za mai karɓanta sai ranan nan ba ta. Rana ko in ka gabanta ba, Allah ce dare ne yake ɗaukowa ya rufe ta. Ba mu ce hazo ba, ba mu ce hadiri ba, ba mu ce ƙaton dutse ba, ba mu ce bishiya ƙatuwa ba, a'a, tarwal amma ba ta. Allah ce dare ya rufe ta. Don ka sallan magariba daga nan ne sallan dare ta fara. Sai ka haɗa ta da isha'i shikenan. Ko a haɗawa nan ake haɗa su. ‘Yan uwa musulmi, don haka sallan magariba sallah ne ta dare. ‘Yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan laili, ko cikin dare kuma fasabbihu, da dare ya shiga shi ma ka kama wannan sallan, wa adabara sujudi, haka nan bayan sujadodi kana kafa goshi kana cewa subhanallahi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bi, da ƙarfin jikinka duk ayoyi sun zo da shi. Subhana rabbiyal a'la shine sabbihisma rabbikal a'la. Subhana rabbiyal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Karka ce wani ne Nana maka shi kai ba za ka yi ba, ka jahilci Qur'ani. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Shi ko Allah yana nan yana jin daɗi. Yan uwa musulmi, da ƙarfin jikinka, Allah gafarta mana. Sai ya ce mana
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Wastami, kaji annabi Muhammad, kuma kaji yadda mutanenka. Yau mai yinin da yunadil munadi, mai kira zai yi kira. Yau mai yada ukun fatastajibuna, ran da za a kira ku Allah ya ce wallahi za ku ansa a dole. Ya wani ya ki ansawa mana. Fatastajibuna bihamdihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yau mai nadil munadi, ranar da mai kira zai kira, min makanin qaribin, a wuri makusanci, filin kiyama, za ku ta jin muryar maza a tashi za a ji ai kiyama. Kuna tare da mai kiran. Ya ce mana
يوم يسمعون الصيحة بالحق.
Ka gargaɗe su, na'am.
ذلك يوم الخروج.
Yau maka gargaɗe su yinin nan da fa yasma'una sayhata, za su ji wani tsawon da ba su taɓa jinsa ba. Bil haqqi, tabbataccen tsawa na gaskiya, daga an ji ta kurun an son tashin kiyama ya zo. Allah ce zalika, wancan tsawon da kuka ji, yawmul khuruji, shine ranan fitowa daga kabari, inji Allah. Sai ya ce mana
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Inna lalle mu Allah, inji Allah, dama ya faɗa mana tun daga nan duniya, yace nahnu, ai mu ne, nuhuyi, ai muke rayawa, wa numitu, muke kashewa, kuma mun gaya muku wa ilainal masiru, makoma dama zuwa gare mu take. To lokaci yayi. Sai ya ce mana
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا.
Ya ce mana
ذلك حشر علينا يسير.
Yau yini ne da annabi ka gargaɗe su shi, ta shaqqaqul ardu, ranan da ƙasa za ta kece, ranan da ƙasa za ta tsage, anhum, ta bar mutane tsirara a ƙarƙasan, babu ita, an kwaranye ta malam, sai 'ya'yan Adamu za su tashi. Illin da aka kai ku bashi in bashi ya balle ganye balle kwali, mutanen kurin za su fito tsirara in ta kece. Allah ya ce zalika, wancan abin da ya faru kuka ga mutane suna ta fitowa, hasharun alaina yasiru, yo taro ne a wajenmu mai sauƙi, da mun ce a zan kurin za a zo a taru, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
نحن أعلم بما يقولون.
Ya ce mana
وما أنت عليهم بجبار.
Ya ce gaban
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Nahanu, Allah ya ce mu Allah, a'lamu, mun fi kowa sanin bima yaquluna, da abin da mutane suke faɗa, imma khairan wa imma sharra, abin nan alheri ne ko sharri. Wa ma anta alaihim, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka zamo akan su bi jabbarin mai tilasta su ba. Wai ka ce Allah ya ce ku yi kaza, ka ɗauko guduma ko sanda ka ce duk wanda bai yi ba zai ci kazansa, ba mu saka ba. Da ka faɗa ka tafi ka bar mu da su, inji Allah. Kai dai fadhakkir bil qur'ani, kai wa'azi da alqur'ani. Jama'ar musulmi, duk wanda yayi wa'azi ba da alqur'ani ba ya saba wa wannan aya. Kuma a malaman balaga bi inna maqamul hasar ne. Fadhakkir bil qur'ani, kai wa'azi da alqur'ani kadai. Yo in kace annabi yayi wa'azi da wani abu ba qur'ani, to akwai shi ne a zamanin sa? A babu ma, daga baya ne yazo. Yan uwa musulmi, amma annabi yana nan kan abin da Allah ya umurce shi. Fadhakkir, annabi Muhammadu, kai karatu, umurni ne mai ƙarfi da kirfiru amrin mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Kai annabi nake faɗa, kai wa'azi bil qur'ani, da alqur'ani kadai, amma ba ga kowa ba. Yace man ya khafu wa'id, zaka yi wa'azin ne ga masu tsoron narkon azabata. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wannan sura ta Qaf ta ƙare ana. Abinda muka fassara da ita cikinta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka samu dace daga Allah a cikinta, ni da ku masu sauraro muna roƙon Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul Zariyati, wata sura da ake kiranta suratul Zariyat, don a cikinta akwai wa zariyati, ta ce ita sunanta kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace bismillahir rahmanir rahim, wadh-dhariyati, iska wanda kowa ya san ta inda yana raye a duniya. Ya san iskan bazara, ya san iskan guguwa wanda take tada hankalin mutane, to ita Allah yake faɗa. Wannan iska mai shekawa zarwan da ƙarfi ta gigita mutane, ayatun min ayatin lahi. Ba wai Allah ya rantsa da iska ba. Duk abin da kaga Allah ya halitta, ai gaba ɗaya ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yana faɗa a farkon suratul Yunus ɗin nan, ayan tana nan, yana cewa ma khalaqa Allahu min shay'in fis samawati wal ardi la ayati qaumin yattaquna. Duk min shay'in yake, duk abin da kaga Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa na komiye, ya ce la ayatin, ayoyi ne. Ay jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira, ana jawo hankalin mutane zuwa ga abin da Allah yake so a fahimta, ɗan uwa musulmi. To wannan iska aya ce daga cikin ayoyin Allah. Gaban
فالحاملات وقرا.
Alhamilati, akwai iska mai ɗauke da nishi wanda take ɗauke da wikiran, jiragen ruwa masu nauyin kaya, ita kuma ita ke ɗauke da su. Malam guji iskokin Allah daban-daban, ita take ɗauke da su, tana tafiya su Ita ce Allah ke cewa in ya sha yuskinin riha ko? In ya ga dama sai ya tsaye da iska. Wa ya zalana rawaki da ala zahari, jirgin ya ki gaba ya ki baya ya ki kudu ya ki arewa, ya tsaya akan doron teku. Sai salatin annabi kawai. To kun ji wata irin iska, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce,
فالجاريات يسرا.
Faljariyati, haka nan su kansu masu gudanan jiragen ruwan suna gudana yusran da sauƙi. Malam, an ce wanda ya shiga cikin su irin manyan jiragen nan, sai ka ce wata duniya kake ciki. Tana tafiya da kai su sai hira. Har da wurin ƙwallo kaji malam, don sauƙi, da asibitoci da wurin abinci, komi da komi. Malam, tana tafiya yusra da sauƙi, mutanen cikin jirgin suna tsammani ba kan ƙasa suke. Sai ya ce mana,
فالمقسمات أمرا.
Falmuqassimati amra, akwai masu rabe al'amarin Ubangiji kuma. Iskan tana rabe ruwa in ya sauko daga sama ta daddatsu baina nushuran baina yadai. Sannan akwai mala'iku wanda Allah yake sa su, wasu su karɓi rayuka, wasu su kawo wahayi, wasu su kawo gasi nan dai. Kowane mala'iku suna da nasu harkan da Allah yake sa su. An ce mala'ika Mika'ilu shine mai ministirin ruwa. Karka tambaye ni aya nan yawan. To ga sunan dai amra suke rarraba al'amarin ubangijinsu. Wa'annan su ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce,
إنما توعدون لصادق.
Kaji jalbul uquli din. Allah ya kira mu, ya waiwaitar da hankulan mu zuwa ga wannan abubuwa muhimmi. Kaɗai ga abin da yake so ya faɗa mana. Ya ce to innama lallai tu'aduna, abin da ake muku alƙawarin nan, la sadiqun, lallai gaskiya ne. La mahalata za a tada mutane, za a yi hisabi, ga ɗan wuta zai shiga wuta, ɗan aljanna zai shiga aljanna. Abin da Allah yake so ya faɗa mana ke. Ya ce mana,
وإن الدين لواقع.
Wa inna dina, lalle sakamako, a binciki kayanka, abin da ka zo da shi a maka au, in ya dace a kai ka aljanna a kai ka a baka takardar hannun dama, in bai dace ba a kai ka wuta a baka takardar hannun hagu. Lawaqi'u, mai aukuwa ne, mai shakka ya bari. Ya ce mana,
والسماء ذات الحبك.
Was-sama'i, ga wata ayar babba in ji Allah, dama ya riga ya faɗa, inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin. Shikenan, dama ya faɗa. Was-sama'i, ga wata babbar aya, ita ce sama, zatil hubuki, ma'abuciyar hanyoyi. Bada yanzu jiragen sama nan da kuke gani, kukan ji fa mutum ne ɗan uwanka zai ce, sai a ce jirgin ya saki hanyarsa. Don Allah ya ba su na'urorin sadarwa, ga inda za a bi, ga inda za a bi. Sai a ce jirgin ya yi makuwar hanyarsa, ba da sararin samaniya. Amma haka abin yake tafiya. Ga inda taurari suke bi, wannan in ta taso kullun nan take bi. Yan uwa musulmi, wannan ta yi nan sama da ma'abuciyar hanyoyi ne daban-daban da Allah yake amfani da su. Ya buɗe wa ruwa ya sauko, ya buɗe wa aikin alheri ya hau, kowace irin hanya tana nan tana amfaninta. Sai ya ce mana,
إنكم لفي قول مختلف.
Innakum, lalle ko kuma gashi yanzu, lafi qaulin, kuna cikin wani zance, mukhtalifin, mai saba wa juna. Kuna ta faɗa, wani sun ce gaskiya ne, wasu sun ce ba gaskiya ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Har yana ce amma ya tasa'aluna, akan me suke tsegumi da juna? Allah ya ce anin naba'il azim, akan labarin nan ne babba, shine alqur'ani, allazi hum fihi yakhtalifuna, wanda suke sassaɓa, wannan sun yadda, wannan ba su yadda ba. Sai ya ce mana,
يؤفك عنه من أفك.
Yufaku anhu, ana karkatar da wasu, man ufika, duk wanda yake shirga ƙarya a Allah, to Allah zai karkatar da shi, ba zai gane alqur'ani ba. Sai ya ce mana,
قتل الخراصون.
Kai, a taƙaice dai, qutilal kharrasuna, an tsine wa Allah, an ci alkharrasuna, masu kardado, su bar zancen Allah su je su kardadi wani abu daban su ɗauka, Allah ya la'ance su. Sai ya ce mana,
الذين هم في غمرة ساهون.
Alladhina hum, su ne waɗanda su fi gamratin, a cikin magaginsu da ɗimuwansu, sahuna, sun rafkana, babu ran da suke zuwa su binciki alƙur'ani su gane mi Allah su ya ce. Yace mana,
يسألون أيان يوم الدين.
Ba su bi alƙur'ani ba, ba su nemi mi Allah ya hana ba, ba su nemi Allah ya ce ayi ba, amma ga su nan yas'aluna, suna tambayan annabi, wai ayyana yawmuddin, annabi yaushe ne ranar sakamakon? To mi suka tana da masa? Har suna ce wa yaquluna mata hadal wa'du, annabi yaushe ne wannan alƙawarin da kace mana? Yace mana,
يوم هم على النار يفتنون.
Annabi ga gaya maka ce yawma hum, yini ne da su alan nari, akan wuta, Yuhtanuna ayyuhuraquna, za a yi ta kona su akan wuta. Kace musu wannan ranar ce. Yace mana
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
da an sa su a wuta sun fara jin zafi, za su yi kururuwa. Allah ya ce zuqu fitnatakum, zuqu munafaqakum, zuqu kufrakum, ku dandani kafircin ku da munafurcin ku. Hadha alladhi, wannan abin da kuka ji wahalan sai yanzu na azaban nan, kuntum bihi tasta'jiluna, da shi ne kuka kasance a duniya kuna neman gaggawan zuwansa, har kuna yi wa annabi izgili, annabi yaushe ne za a yi tashin kiyama din? Yace mana
إن المتقين في جنات وعيون.
innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, Ubangiji ka samu a cikin wannan bayin Allah, su kan babu wata matsala, fi jannatin, ana tada kiyama suna cikin gidaddajin aljanna, wa uyunin, da mare mare waɗanda Allah ya faɗa mana a suratul Muhammadin, akwai ta nono, akwai ta giya, akwai ta ruwa, akwai ta zuma. Na'am.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Haɗinsu kenan, za ka ga an tada su sun tafi wajen daɗinsu, ka gansu akhidina, suna masu karɓan ma atahum rabbuhum, abinda ubangijinsu ya ba su, shine ni'ima. Innahum, domin su, kanu sun kasance qabla zalika, kafin su zo filin kiyaman nan a duniya, muhsinina, an ce su yi sallah sun yi, an ce su tsare dokoki sun yi, an ce su yi sadaka sun yi, an ce su yi zakka sun yi, an ce su yi biyayya su kyautata wa iyayensu sun kyautata, an ce su tsare dokokin Allah sun, su ne muhsinina. Kaji dalilin da yasa suka samu wannan aljanna. Yace mana
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
yau ai kaji halin su ma, kanu sun kasance a duniya qalilan, dan kankanin lokaci, minan laili, cikin dare, ma ya haja'una, abin da suke bacci. Da sun fara bacci can ƙarfe kaza ƙarfe kaza, sai su tashi su yi alwala. Tatajafa junubuhum anil mabaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga lokacin yayi sai kaga haƙarƙarin su ya bar gurin kwanciyar su sun tashi. Yad'una rabbahum, su zo suna bautan Ubangiji, suna sallah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yad'una khawfan, suna masu tsoron azaban Allah, wa tama'an, suna masu tsammanin aljannan Allah, kan ibadan da suke. Kuma wa mimma razaqnahum yunfiqun, bayan sun yi haka da dare, da safe kuma suna sadaka, suna zakka. Mala addini ya cika. Sai ya ce mana
وبالأسحار هم يستغفرون.
kuma ɗabi'ansu wa bil ashari hum yastaghfiruna, da zaran asubahi yayi kafin a kira sallan shiga zaka ga sun tashi, inji Allah tabarak. Kun san lokacin suhur ko? Lokacin da ake yin suhur, akwai lokacin da suhur yake wucewa ga mai azumi. To lokacin suhur din da ya cancanta a ci abinci, yastaghfiruna, suna neman gafarar Allah a wannan time din. Alikin ne Allah ya bayar, time din yana da albarka. Sai ya ce mana
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
malan kaji, wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu da Allah ya ba su, haqqun, akwai wani haƙƙi, haƙƙin nan wanda in ba a fudda shi ba, babu shakka da an je sai an riƙe kulan mutane. Babu mai wucewa da wannan, kun san haƙƙi dai ko? Babu mai wucewa da wannan haƙƙi ranar kiyama ya wuce aljanna, wallahi babu shi. Sai in ya sauke shi tun daga duniya za a buɗe masa ya wuce. To wannan haƙƙin suna ba da shi lissa'ili, ga wanda ya zo ya roƙa ya ce a taimake shi domin Allah. Wal mahrum, da wanda ya tsare kansa baya roƙon Allah amma yana buƙata. To waɗannan mutane suna ba su. Malam mu je.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Wa fil ardi, ai a cikin halittar ƙasa da abu ayatu, kun aya ta dawo. Ai ayoyi ne lil muqinina, ga masu yadda da zancen Allah. Yace mana
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
ya ce ba ma halittar ƙasa ba, ga abinci kuna ci, kuna shuka, kuna komi, kuna gini akai, kuna tafiya kasuwanci, ku gina rumfuna akai. Ai wannan afi wa fi anfusikum, a cikin halitta kuma ai ayatu, akwai aya. Ka tsaya kai nazari ka gani. Duk wanda ya gan shi a duniya ya san ba shi ya kansa ba. Duk wanda ka gani a duniya ba shi ya kansa ba, akwai wanda ya yi shi. To ashe akwai aya. Kuma ka tsaya ka yi lissafi tun daga yin ka ɗin gaba ɗaya, ka lissafo daga kanka, a tsaye da kai, a ce ala gafarta ma da zalin su manu yadda ka zanna, in ce tuɓe hularka, ka tuɓe, in ce to Allah gashin kankan nan guda nawa ne, ga kuma bindiga za a harbe ka in baka faɗa ba, kwanan ka ya ƙare, yau zai girgu ne. To tun daga nan Allah ya gajiyar da mu.
Tun daga nan. Kuma ƙofofin gashin nan da kuka na kai nan, kowanne da amfaninsa. Idan wasu suka toshe, matsala ake samu, sai likita. Yan uwan, kowace ƙofa da amfaninta. Ƙofar gashi da gashi yake fito wannan akwai amfani take wa mai ita a rayuwarsa. To kaga ko nan aka tsaya dai, mana aya ta tabbata. To a je kun kasa faɗan gashin ku, to sai a zo kan idanu ko kuma gashin gida ga ta na ɗan ƙarama. A ce to tun daga na gashi yana da yawa, gidanka na dama gashi nawa ne? Alhaji Muhammadu, to na hagu. To a zo kan idanu, ai gashin ido dai an tabbata bai kai na gida ba, to guda nawa ne? Malam, nan ma Allah ya kure mutane. A zo idanun a gani, a ina Allah ya samo zeba, a ina Allah ya sa muku ruwan da idan an cakkali idon ruwan ya zube ba ka gani. Wa fi anfusikum, halittan ku kadai Allah ya ce akwai aya. In dan adam ya yarda da halittansa ba zai saba Allah ba, kuma zai bi alqur'anin sa. Yan uwa musulmi, wannan fa iya nan ba a yi sauran abubuwa ba. A zo hanci, shi ma yana da gashi. Yaya aka yi? To me yasa kuma hancinka da an sa turare sai ka ji, da an kara ma kashi sai ka ji, da an kara ma tsami sai ka ji, da an kara ma roƙe, kuma kowanne hancin zai tantance irin walinsa daban? Ta ina wannan abun ya faru, ‘yan uwa musulmi? Ta ina? Dubi, a kawo maka kashi dai, a kawo maka turare, wala hancin sai ya tantance. To ta ina abun ya faru, ‘yan uwa? Kuma shi ma yana da gashi, kuma gashin yana da amfani, ‘yan uwa musulmi. Daga nan dai a tafi, ga kunnuwanka a gefe, ga sunan da raminsu da komi, a kira ka baka ji. Akwai abin da Allah ya yi ba za ka ji ba. Wani kuma a kira shi ya ji, ga sunan kunnuwan iri ɗaya ne, amma a kira ka ka ji. Wannan in an kira shi bai ji, a ce masa kurma ne. Me dalili? In ji Allah ta baraka wa ta'ala. Daga nan a zo baki, a duba haƙora, a duba dasashi, a duba kanta, a duba harshenka. Me yasa harshenka da an kawo zaƙi sai ya ce zaƙi ne, da ya taɓa tsami sai ya ce tsami ne, da ya taɓa bauri sai ya ce harshe ɗaya? Malam, kaga Allah ya ƙure mu. To ko iya nan aka ce an tsaya, Allah yake ce wa laqad khalaqana fawqakum sab'a tara'ika wa ma kunna anil khalqi ghafilina. A saman ku daga wuya zuwa sama kawai ce kofofi guda bakwai na muku. Kofofi bakwai, ka ƙirga ka gani. Ko ba ga ba ne? Kunne dai biyu, ido biyu, hanci biyu, baki ɗaya, nawa? Yace ƙofa ƙofa daban-daban, kuma kowace in ba ita matsala ce, kuma ko inda ita in ta toshe matsala ne. Mala Allah bai gawa mutane ba. To yanzu mai irin wannan da ya turo littafinsa ne ka ce ƙarya ne, har ma ka ce a'a, wanda ya riƙe littafinsa zallan nan kafiri ne. Don Allah wa ya taimake shi halitta abin da yake jikin kan nan? Inda an samu wani ya taimake shi ya yi kai, Allah ce bari maka ƙofar ido, wani ya ce bari, to wayannan su ma ya cancanta a bauta musu. To ina suke? Babu malam. Allah shi yayi komai shi kadai, don haka shi kadai yake haƙƙin tsara addini. Mala'iku da annabawa sai dai ya aiko su ya ce a kawai mutane, a ce musu na ce kaza, a bar kaza, a yi kaza.
Gaskiya.
Kawai ɗan uwa musulmi. Amma Allah kan ya riga ya gama da mutane, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Wa fis sama'i rizqukum, kuma a ciki sama arzikin ku yake. Saboda haka idan babu ruwan sama, arzikin sama ya ƙare, arzikin ƙasa ya ƙare. Sai da ruwan sama arzikin ƙasa yake tabbata. Mai gadaran noma, mai gadaran sai da kaya, mai gadaran tafiya, kayan ma da zaka sayar sai an yi amfani da ruwa, a jirgin sama ne ko a jirgin ƙasa. In ba haka ba ko kanowa, to ma ya zaka yi kanowan ba ruwan? Wa fis sama'i rizqukum, arzikinku daga sama yake gaba ɗaya na bayan ƙasar nan da kuke gani. Kai, wa ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari na azaba ma a sama yake. Domin tun da aka hallaka Adawa, aka hallaka Samudawa, mutanen Ludu, mutanen Annabi Nuhu, daga sama ake zuwa a hallaka su. Mala'iku ake turowa, mala'iku ko suna sararin samaniya. Don haka duk azaban da Allah yake zuwa yayi mana gaba ɗaya daga sama take saukowa. Shi yasa ce wa fis sama'i rizqukum, a cikin sama arzikin ku yake, wa ma tu'aduna, da abin da ake muku alƙawari na azaba. Yace mana
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Annabi ka ce musu fa wa rabbis sama'i, Da girman buwayan ubangijin sammai da ƙasa, Allah kenan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce menene? Innahu ko la haqqun mithla ma annakum tantiquna. Misalin abin da kuke maganansa kuna guna guni cewa kiyaman nan za ta tsaya, za a yi hisabi, za a yi wuta da aljanna, ka ce musu gaskiya ne Annabi Muhammad, su daina shakka ɗan uwa musulmi. Ya ce mana
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ai wa'azi da gargaɗi da jawo hankali farkon sura nan zuwa yanzu, ai ta ja mana hankalin mu. Yanzu za ta fiskance mu zuwa ga tarihi. Sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramina? Da ya ma Annabi Muhammadu, shin labarin bakin Annabi Ibrahim al-mukramina ko waɗanda ake daraja su masu darajar nan, hal ataka, ya zo maka Annabi, ka taɓa samun labarin su? Yo ina ya samu labarin su lokacin babu Qur'ani? Sai ya ce
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Ya ce to ɗaya in baka labarin.
قال سلام قوم منكرون.
Idhi a lokacin da dakhalu ala Ibrahima, dakhalu alaihi din kenan, suka shiga wajen Annabi Ibrahim, faqalu suka ce masa salama, ai assalamu alaikum, kabar ne wannan, ana faɗan abin da ya auku tsakanin sa, aka ce salaman, aka kawo shi da nikiran nan. Faqalu suka ce assalamu alaikum. Qala Annabi Ibrahim wa alaikumus salam. Wannan ita ce sallama da amsawa. Baki sun masa sallama, su shi kuma ya ansa. Sai ya ce amma ƙaumun ku mutane ne munkaruna wanda ba mu san su ba, daga ina kuke? Kuma bai saba ganin yanayin irin wannan, don mala'ikun Allah ne, amma bai da labari lokaci. Amma sun zo masa a siffan mutane, amma mutanen bai saba ganin irinsu ba. Ya ce ƙaumun ku mutane ne munkaruna wanda ba mu gane ku ba. Sai ya ce
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Baba addini kenan. Ya ce amma ku jira ni ina zuwa. Faraga sai ya tashi ya karkata ya shiga gida, ila ahlihi zuwa ga iyalansa. Shigansa ke da wuya, faja'a sai ya zo musu bi ijilin da ɗan maraƙi saminin soyayye ne mai ome mai. Baba addini kenan ne bara akwai kuɗi, akwai kuɗi. Atainahu ajrahu wa innahu bil akhirati. Allah ya ce Annabi Ibrahim mun bashi dukiya a nan duniya, akwai kuɗi, kuma a lahira ɗan aljanna ne. Allah ya yarda da Annabi Ibrahim. Zuwa ba fa cewa ya ce matarsa ta soya ba, sun samu naman ɗan maraƙi ne a soye wanda ake ci. Ya ce ku jira ni ina zuwa. Shigansa ke da wuya sai Allah ya amfani da fa'un, sai gashi kawai ya zo musu bi ijilin da naman ɗan maraƙi samini, wato ƙosashe irin masu kyau, masu nama ɗin, masu maiƙo ɗin nan. Don ya ce bi ijilin a nan, amma a wani gun ya rage shi. A wata ayar akwai wata aya mai kama da wannan, bi ijilin hanizin ko? Eh, ƙwarai da gaske ya ambaci gudan saniyan, amma rabi ake nufi a balaga. Ba wai gaba ɗaya ɗan maraƙi ya ɗauka, a'a, ya zo musu bi ijil ai bi lahami ijilin samini, da naman ɗan maraƙi soyayye a wani gun, wani gun kuma ya ce mai baiko mai kyau. Sai ya ce mana
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Daga zuwa Annabi Ibrahim fa qarrabahu ilaihim, ya gabatar wa wannan bakin nasa nama, ya ajiye musu nama a gaba. Sai ya ga bawa wanda ya kalli ƙuriyar, domin sai ka kalla ka ji kuɗayi, sai ka ji kuɗayi ka ci. To gaba ɗaya ma haka suka yi da nama, ba su kalle shi ba. In abin da ba Annabi Ibrahim mamaki, to mala'ika yana cin abinci ne Annabi Ibrahim? Mala'ika da baya ci, ba ruwansa, ko kallonsa ba su yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi Ibrahim zai ce, kala ya ce, kai na kawo muku nama kuka kukula da shi, ala takulun, ba za ku ci ba ne? Yana za su ci? Sai ya ce mana
فأوجس منهم خيفة.
E mana.
قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Malam, daga nan fa Annabi Ibrahim fa aujasa minhum khifatan, sai ji tsoron su. Yace wannan baki ba a bakin al'ada ba ne. Su kuwa firgitansa da wuya mala'ikun nan sun gane. Qalu suka ce Ibrahim la takhaf, kar ka ji tsoro, kar ka firgita. Malam kun ji? Daga nan wa basharuhu, sai suka masa albishir bi gulamin, da wani yaro alimin mai yawan sani, shine Annabi Ishaq alaihi salam. Wani yaro mai yawan sani, suka ce zaka haifi ɗa mai yawan sani.
Suka bashi wannan albishir. A wata aya ma a ko Hudu ne ko a ina ne ya ce masa a'a, inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aiko mu ne za mu je mu hallaka mutanen Annabi Lutu. Anan ne ya gane su mala'iku ne. Yace ku je ku hallaka mutanen Annabi Lutu. Yace kun san abin da kuka faɗa kuwa? Inna fiha Luta, a cikin birnin akwai annabin Allah Annabi Lutu, ku je ku hallaka. Suka ce dakata Ibrahim, nahnu a'lamu biman fiha, mu mun fi ka sanin wanda yake cikin ta. Kaji yadda suka yi da mala'ikun kafin su wuce. To daga nan sai suka masa albishir zai haifi wannan yaro. Ashe tsoron da yayin nan, mu je gaba malam.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها.
Imana.
فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Matan da ta ji an mata al'amma mijinta albishir zai haifi wannan yaro, fa aqbala timra'atuhu, sai matansa ta fiskanto da gaggawa, kuma fi sarratin, a cikin kururuwa da mamaki. Fasakkat wajahaha, ta mari fiskanta ta'ajjuban don mamaki kawai. Wa qalat, sai ta ce ajuzun aqibun, tsoho bakarere wanda ya gama rayuwa shekaru sun kare, ku ce zai haihu. Malan kaji abin da ya kawo ta. Sai ya ce
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
imana. Suka ce ku ji min mata dai. Ƙalu, mala'iku suka ce mata kazaliki, kamar yadda kuka kika ji mun faɗa wa mijinki, qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. Kina da magana? Innahu, lalle shi Allah, huwal hakimu, shine gwani, shine mai mai da mai haihuwa wanda baya haihuwa mai mai da shi mai haihuwa. Al-alim, masani da halayen bayi, inji Allah. Don a wata ayan ma da ta yi wannan mamaki suka ce a ta'ajabina min amrillah, ke za ki zo ki yi mamaki da umarnin Allah? Mala haka suka bashi albishir nan dai suka wuce wajen Annabi Lutu alaihi salam. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ce daga Allah. Ni da ku masu sauraro muna fata Allah ya tara mu a cikin da ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am, na'am. Ayoyi, aya menene? Aya ta 18. Eh, na'am. Lissa'ili ta fi kwastoma ba? Ai ita ma Allah ya fara gabatarwa. Lissa'ilin nan ita Allah ya fara, shi yasa ma Allah sai ya kare su, yace ku da ake roƙo kai ciyama. Allah ya ce ina muku gargaɗi wa amma sa'ila, kaga mai zuwa ya tambayan nan, yace wallahi fala tanhar, karka yadda ka masa tsawa. Haji kariyan da Allah ya mana. Daga in ka gani a shagon ka banda tsawa, ai na saba in je. Amiyar mai Qur'ani. Eh. Eh.
Akwai ramuwar azumi ko ba ramuwa?
Na?
Akwai ramuwar azumi lokacin da kuka ga rana.
Eh.
Kuka sha ruwa.
To ku tsaya ga wata tambaya. Ku tsaya ga wata tambaya. Tambayan kwa babba ce. Na yi magana idan kun sha ruwa sai aka ga rana. To sai wani ya ce to za a rama azumin ko yaya? Za a rama azumin ko yaya? To kun ga wannan tambaya babba ce. Mai faɗi ce kuma. Sai mu dawo tukunna mu faɗi mi abinda maluma suka ce. Maluma abinda suka faɗa a hadisai sun ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum sahabi da ranan Allah cikin azumi yana zuwa gida sai ya kwanta da mata sai ya jima'i da ita da ranan Allah. Bayan ya gama ya samu Annabi ya ce Annabi eh da ranan azumin nan naje na kwanta da matata na yi jima'i da ita. Ya ce da ranan Allah kana da hankali? Ya ce yana da hankali. A cikin sanin ka? Ce a cikin sani na. Ya ce to za ka yi kafara, za ka yi wata 2 a jere akan azumin nan guda ɗaya. Ya ce haba ya Rasulallahi, da zan iya azumin wata 2 a jere na kasa yin ɗayan nan, gashi na kasa haƙuri na je na farma iyalina, ina zan iya 60? Wannan dai ya sha banza ba a yi 60 ɗin ba. A dama ya ce to ka je ka kawo su ƙi ɗaya na dibino ka yi sadakansa ya maka kubarin wancan. Ya ce haba ya Rasulallahi, to gidansa dama yana nan tsakanin wannan dutse da wannan dutse, gidansa ne a tsakiyar duwatsu.
Ya ce dubo annabi, annabi ya dubo, ya ce kaga ɗan gidan can na tsakanin duwatsu gida biyu, eh, ba wanda ya kai su talauci, wata na haka nake kwana ban ci ba, da ina da shi za a yi haka. Shi ma wannan kafaran ba a yi ta ba. Annabi ya koma ya zauna, shi ma ya koma ya zauna. Can sai ga wani bawan Allah ya kawo su indibinun da ake nema. Ya ce ya rasu Allah, ga sadaka na cire zakka. Ya ce yawwa, ina wanda ya sadu da matarsa da wata Ramadana? Ya ce gane. Ya ce zo, Allah ya kawo. Ya ce to ga wannan, ka je ka yi sadakansa, ya maka kubarin wancan laifi. Sai da ya karɓa ya tabbata ta shiga hannunsa, sai ya ce annabi dubu, annabi dubu. Ya ce kaga gidancin da yake tsakanin ɗan duwatsu biyu, eh, ba wanda ya kai su talauci, haka suke kwana ba su ci ba. To daga nan sai annabi ya tuntsure da dariya, yi dariya sai da fiƙarsa ta huta. Wannan mutumin ba kafaran da yayi, ya ci banza, ya ci banza. Ya kuwa musulmi. To sai aka zo kuma aka ce mutum ne da azumi sai ya ɗauki ruwa sai ya sha ko ya ci abinci, amma bai sani ba, mantuwa, saboda aka saba shekara guda ana ci, sai ya ɗauki abun sai ya ci. To da ya ci abun nan sai ya tuna, sai ya tuna. To a hadisai kaf daga bakaransu su ma hannasinsu babu ramuko. Sai aka ce Allah ne ya ciyar da shi ya kuma shayar da shi, ya tafi ya ci banza. Sai fiqihu da fiqihu suka zo suka ce a'a, ya kamata wannan guda ɗayan ya rama shi. Inji malamin fiqihu kenan, su ne suka ce za a rama wannan guda ɗaya. To sai a rama shi wannan guda ɗaya. Kaji kai mai unguwa tambayar. Amma a nan kan babu rabbana la tu'akhidhna in nasina. Mun kawo mun dawo federal kenan. Duk abin da kai da mantuwa Allah baya kama ka. Duk abin da kai da mantuwa ko cikin kuskure kana tsammani abun haka ne, ashe ba haka ba, Allah bai kama. Yace ba zan kama ku akan wannan. Shine Qur'ani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin amin. Alaikum gaskiya. Bayan sunusi, wala amadu, ne na gajiya, lafiya lai, sunusi, lafiya lai, ya gidan, to madalla, sannu sannu, a goni, sannun ku, sannun ku, madalla, sannu sannu.